أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin littafin Ahlari. Mun fara wancan satin daidai yadda malam ya fara bayani akan a me ya wajaba akan baligi mai hankali. Ya ce tashihu imanihi, na farko ya inganta imaninsa, ya tabbatar da imaninsa ya ingantu. Sa'annan ma'rifatu ma yuslihu bihi fardu ainihi, ya san me zai gyara farillan ainihinsa da shi. Sai ya ce mana to su ma yi farillan ainihin, ya ce ka hakami salati wa taharati wa siyami. To za mu ci gaba a wannan rana tamu ta Alhamis, a muraja wancan satin kenan a taƙaice. Mala ya ce sa'an nan wa yajibu alaihi an yuhafiza, ya wajaba a gare shi ya kiyaye, da ya kiyaye dokokin Allah, ala hududillahi, ya kiyaye ala hududillahi, dokokin Allah, wa ya kifa, kuma ya tsaya inda amrihi, a yanda aka umurce shi. Ba a so mutum ya je yanda ba umurce shi ba, ba a so bawa ya aikata abin da ba a san da shi ba, kuma ba a so bawa ya riƙa aikata abu ba tare da neman ilimi ba. Shi yasa aka ce kun aliman aw muta'alliman aw mustami'an aw muhibban lil ilmi, ka kasance malami ko wato ɗalibi mai neman sani, muta'alliman. Sa'annan ko kuma wato ka kasance na uku shine mustami'an, mai sauraro, mai jin abin da ake karantarwa. Ko kuma na huɗu wato ka kasance muhibban lahu, kana son ka ga ana yi kuma kana taimakawa, kana dafawa. Na'am, shi yasa neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi don ya san abin da zai gyara farillan ainihinsa da shi. Ba abubuwa da ka kamar yadda bayan da za a ce yau mutum ya iya gyaran mota ko mashin ba tare da ya je ya koyi ilimin saninsa ba, sai ya je yana koya wato a hankali a hankali har Allah ya bashi wato ainihin fahimta da basira a iya shekarun da ya samu. Wani sai ya shekara 5, wani 10, wani ma shekara 1, amma dai dole sai an samu ɗulun zaman. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin sa'un bi ka an majmu'i habi bayani. Yace ilimi baya samuwa, baya yiwuwa, ba a samun sa haka kawai siddan, sai an samu abubuwa guda shida. Sa'un bi ka an majamu'i habi bayanin, da sanni zan wato zayyana maka gaba ɗaya abubuwa shidan nan tare da bayaninsu. Yace zika'un wa hirsun wastibarun wa bulghatin wa irshadu ustazun wa tuluz zaman. Abubuwa shida ne. Farko ya ce zika'un, sai an samu ƙoƙari da dagewa. Wa hirsun na biyu kenan, sai mutum an samu ya so abun. Zika'un wa hirsun wastibarun na uku, sai mutum yana ƙoƙarin haƙuri, kullum yana zuwa ko da baya ganewa, kuma yana riƙe wato ainihin abubuwan da ana masa. Wastibarun, a zika'un wa hirsun wastibarun, sai wa bulgatun, sai shede, wato kuɗi kenan. Mutum ya samu abin da zai biya yayin tafiya karatun, da kuma kayan da zai sayi na karatun, da kuma abin da za a ba wa mai karantarwar. Zika'un wa hirsun wastibarun wa bulgatin, sai wa irshadu ustazun, a samu kuma malamin da zai ba da karatun. Haka kawai mutum bai zauna ya iya karatu da kansa ba, sai ya je wurin malami. Na'am, sai kuma wa bulgatun wa irshadu ustazun wa duluz zaman. Wato na shida shine tsawon zamani. Dole sai ya dage, ya je yau, ya je gobe, ya je jibi, har Allah ya sa ya yi shekara 1, 2, 3. Shi yasa ma makarantu aka ɗiba firamare akwai shekarun da mutum zai yi, secondary akwai, haka ma institution akwai shekarun da mutum zai yi kafin ya gama. Ko da ya iya karatun, ko da a shekara 1 zai iya haɗa karatukan ya yi a mai jarabawa ya ci, dole sai ya yi haƙuri an ba shi wa'innan shekaru ya yi. To shi ne aka ce ɗulus zaman. Saboda haka duk abin da mutum yake yi a rayuwa, ɗulus zaman Tana mai tasiri. Dole sai ya haƙuri a hankali, sannu sannu, wataran zai samu ya cimma buri. Shi yasa Malam ya ce to ya wajaba ya kiyaye dokokin Allah shi baligi, kuma in ya kiyaye nan ya saya inda aka umurce shi, wa ya kifa inda amrihi, ya saya inda aka umurce shi, wa nahyihi, da inda ma aka hane shi, da inda aka ce wannan haramun ne, ya tsaya a wurin, ko wannan makaruhi ne, to ya kiyaye aikata shi. Sa'an nan duk abin da kuma ya kasance ya san wato aikata shi zai iya mai raunin imani ko zai iya kamai matsala a cikin imaninsa, ya kiyaye. Ko abin da ya san ya aikata yana daga cikin manya-manyan kabira, manya-manyan zunubai, shi ma ya hannu kar ya aikata. Na'am, a nan za mu tsaya, kasancewar a muna ɗiba karatun gwargwadon yadda wato za mu samu fahimta, kuma muraja'a ce. Allah ya sa mu dace, ya ba mu ikon aiki da shi, ya kara mana haƙuri da juriya, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Musamman da suka yake da ba su lafiya a duk inda suke a duniyan nan, ya Allah mana roƙonka ka kara musu lafiya. Waɗanda suke da lafiya, Allah ka kara musu suma lafiyar, ka kara musu haƙuri da juriya baki ɗaya. Ya Allah muna roƙonka a kowa da bukatocin suna alheri, ya Allah ka biya mana baki ɗaya. Wayannan karatuka da muke, ya Allah muna roƙonka kurakurai da ke ciki, ya Allah ka ba mu ikon gyarawa. Ya Allah muna roƙonka kuma ka yafe mana. In akwai gyararraki za a iya wato ainihin tuntuɓar mu ta wannan namba insha Allah. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sati na gaba ran Alhamis insha Allah za mu ci gaba da yadda malam ya ce wa yakifa inda amrihi wa nahyihi wa yatuba ila Allah subhanahu, ya tuba zuwa ga Allah tsarkakakken sarki, kabla an yaskhata alaihi insha Allah.